To, kamar game da verdict da aka samu, shin menene tsaikon da ya jaza ma jam'iyyar NNPP matsala?
A game da verdict na tribunal na election na governorship jiya a Kano, a nan sai na sami head of legal department ɗinmu a nan headquarter mu, sai na magana da shi. Ko da yake dai gaskiya mun yi sallah la'asar, sai tsokane ne yake cewa, "Kai ɗan Kano, an sauke muku Kwankwasiyar ku." Sai na ce, "Ai ranka daɗe, ni dama ina son zo in ji yaya me mahangar ku a ɓangaren ku, matsayin gogaggu na harkar shari'a." Sai ya ce ai tun kafin a yanke verdict ɗin, da yake ina bin shari'ar kuma muna ɗan tattauna ta a chamber ɗinmu ta nan Abuja, muna tattauna, akwai manya-manyan musan san wanda muke tare da su, suna ɗan analyzing ɗin situations na yadda tribunal suke gudanar da abubuwansu a jihohi. To suke faɗa cewa dama magana ta gaskiya Kano a zai faru kenan, sun riga sun sani, domin gwamnatin na farko bata ɗauki shari'ar da muhimmanci ba tun da farko.
Wasu suna kallon kamar akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan shari'ar da aka gabatar, sai dai kuma suna kallon cewa kamar tun farko an so a yi ma wato wannan shari'ar riƙon sakainar kashi, kamar yadda wasu ke magana a kai. Wasu kuma na ganin cewa ƙwararru ne kamar ba a ɗauko ba a kai. To amma kuma abin da aka fi dubawa a cikin hidimar shine kamar yadda ake ganin cewa shari'ar ta kankama. To shin misali wani ƙarin haske za ka yi mana game da yanayin yadda shari'ar da salonta da kuma irin wato salon da jam'iyyar APC ta bi kuma har ta samu nasara akan wannan shari'ar? Domin wasu na ganin cewa kamar akwai lauje cikin naɗi akan hidimar. To amma ya abin yake, kamar yadda wasu za su so a yi masu ƙarin bayani a kai?
Magana ta gaskiya Kano a zai faru kenan, sun riga sun sani, domin gwamnatin na farko bata ɗauki shari'ar da muhimmanci ba tun da farko. Bata ɗauki shari'ar da muhimmanci ba, sun yi wasarere da shari'ar, sun rena ta. So sakamakon rena shari'ar da suka yi shine kuma ta zo ta ba su mamaki yanzu. Abin da yake gaya min shine ya ce na farko, tun daga farko gwamnati ɗauka take cewa abin wasa ne, ba su ɗauka cewa abin zai zame musu, ya zo ya zame musu duhu kamar yadda ya zame musu a halin yanzu ba. Da farko ya gaya min babban kuskurensu da suka ɗauke ta da wasa, domin in dai kaga an tafi irin wannan, wasu sun ce ko an yi an sami invalid ko akwai wasu ballot wanda ba su wannan ba, to ba su da kyau, an kuma ƙirga da su. To magana ta gaskiya leakage ne suka samu from somewhere. Leakage suka samu from somewhere. So wannan leakage din da suka samu from somewhere, either from internal arrangement, wasu wanda aka internal arrangement da su daga party ɗinsu, wanda yanzu an naɗa su mukamai ba su an naɗa mukamai ba su dace da babban mukami ba, ko kuma daga INEC su ba su wannan leakage ɗin, saboda from all
Shin to kamar misali me za ka ce game da ɓangaren bayanin da ake magana cewa kamar jam'iyyar wato APC ta ɗauko manya-manya da kuma masana wa'inda ko da kotu irin wa'innan masanan, wato wasu na ganin cewa ba a da saurin irin a ƙaryata su ko kuma a kalle su a wani mataki da cewar idan har sun zo, wato ba lallai ba ne a iya ƙaryata wa'innan mutanen ko kuma ba lallai ba ne a iya kada su a duk lokacin da suke yin bayani a kai, saboda su karatun da suka yi kenan kuma ilimin da suke da shi kenan. To sai dai kuma suna ganin cewa kamar misali a ita jam'iyyar NNPP wato bata yi amfani da irin waɗannan ƙwararrun ba, kuma sannan kamar yadda ake magana cewa bata ɗauki wato shari'ar da wani mahimmanci ba. So kaga kamar yanzu abin da wasu ke magana kamar misali akai, idan aka yi duba da kamar yadda yanayin salon shari'ar ya zo, wasu na ganin cewa jam'iyyar APC kamar ta yi amfani da wato ƙarfin mulki da take shi a ƙasa ne, wato ta anshi wannan mulki na jihar Kano, musamman ma a kotu. Sai dai kuma wasu na ganin cewa kamar wato jam'iyyar APC ta ɗauki shari'ar da muhimmanci ne, shi yasa ta ɗauko ƙwararru da masana Wa'inda za su da masana lissafi da kuma wa'inda za su iya wato buɗe komi da aka yi shi a sirrance, wa'inda ake ganin cewa kamar an yi maguɗi ko kuma an kawo wasu matsaltsalu, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda wato zaɓen ake zargi da cewa wato an yi almundahana a ciki. To shin me za ka ce game da yanayin yadda ake ganin cewa kamar ƙwararru ne wato jam'iyyar APC ta yi amfani da shi a Kano wajejen karɓar wannan mulki, musamman ma daga hannun jam'iyyar NNPP wato a kotu?
Tun da suka ga APC sun je sun ɗauko expert daga university ya zo ya musu forensic test and forensic calculations akan ballot ɗin da suke valid da invalid, to tabbas suna da wani abu da suka dogara da shi. Su kuma APC da suka kawo shi, kuskuren da NNPP suka yi shine tun a shari'ar da ba su kalubalanci kawo wannan mutumin ba, suka bari suka yadda suka amince ya je ya duba ƙuri'ar. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kuskuren da suka yi babba shine APC sun kawo mutum 73 as witnesses daga different local government na Kano, 44 local government, 73 witnesses. Amma su APC wai mutum, NNPP mutum ɗaya, Baffa Bichi, Dr. Baffa Bichi, shi kadai suka kawo as witness. Ya ce babban kuskuren da suka ƙara yi kenan, mutum ɗaya wai as witness. Ai rena kotu ne wannan ma, sannan rena shari'a da take gaban kotu suke. Kuskure na biyu kenan. Kuskure babba na uku shine a lokacin da Baffa Bichi ya zo, lauyoyin APC suka yi mata tambaya, suka ce masa ya san Dr. Harbau, ya ce ya san shi. Aka ce ka yadda da ƙwarewarsa? Ya ce ya yadda ƙwararre ne. Ya aka ka yadda ƙwararre ne? Ya ce mun yi aiki da shi kuma a Bayero University yake, forensic expert ne, kuma expert ne akan computer science. Aka ce ka yadda da shi? Ya ce ya yadda. You can testify, kuma expert ne? Ya ce expert ne. Suka ce to alhamdulillah. Kaga wannan shi ya ƙara kashe NNPP, domin sun ce ya ce ya yarda da shi kuma ya yarda expert. Shi ta kuma kotu, in dai aka ce mutum wannan expert ne akan wani field, in ya ba da verdict, ya ba da wani result na wani findings nasa, to dole kotu ta karɓa, domin in dai ba a samu wani expert wanda ya fi shi zai shine zai rushe shaidarsa ba. To kaji shine abin da a musulunci kasan dogaran suna dogaro da abubuwa na musulunci wanda da aka ce ka nemi sani a wurin waɗanda suke da sani. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. To wannan akwai shi a cikin constitution ɗin Najeriya. To kaji wannan. To saboda expert ne suka karɓi duk hujjojin da ya kawo. Sannan ya ƙara mu cewa da NNPP da suka ga ya zo ya yi wannan calculation, ba kotu za su tafi appeal ba. Dama suna tafiya appeal sun san cewa wannan tafiyar, suka ce suka tabbatar da cewa appeal ɗinsu ba zai tasiri ba saboda ba a yanke hukunci ba, don haka korarsa za a yi. To wannan korar ya ƙara musu disadvantage a shari'ar, cewa wata kotu ta taɓa, appeal court ta taɓa korar wannan shari'ar. To kaga yanzu an je appeal court, abinda appeal court za su fara faɗa, reference ɗin da a fara kawo, a ce an taɓa korar wannan shari'ar ai a appeal court. Saboda haka wannan reference ɗin lauyoyi za su yi amfani da shi, kuma su waɗanda za su je su gudanar da shari'ar, abinda su ma za su fara amfani da shi da wannan reference, saboda duk shari'a da reference ake amfani. Sannan ya ƙara min da cewa abin da ya kamata a ce NNPP sun yi shine sai su je su samu wani professor, wani gogagge wanda ba za a rasa shi a ABU ko a BUK ba, wanda ya fi wannan ƙwarewa akan wannan sha'anin aikin, sai su ɗauko sai su ce su ma ya zo ya duba musu. Idan ya je ya duba musu, aka samu kuskure da tangarɗa na lissafin da ya yi, duk da akwai witness ɗinsu a lokacin, agent ɗinsu na NNPP ya yi attending ɗin duk abin da shi wannan forensic expert ɗin ya yi. To amma idan aka samu wani wanda professor ne, kaga shi wannan dakta ne, professor ne, in ya challenging ɗin abinsa, to kotu za ta zama ta raba kafa, ba za ta yanke hukunci saboda two expert sun yi magana. Sannan shi kuma wannan professor ne ya haura wancan. Ya ce a cikin biyu ma ba za a rasa wanda ya koya maka karatu ba ma. Sai su ɗauko shi su kawo shi, amma ba su yi wannan ba, suka rena shari'ar. So kuma gashi ta ba su mamaki. Abin da yake gaya mun, wallahi Too bad and unfortunate for them shine ya ce da wuya wata kotu ta overruling ko ta overturning din wannan judgment din. Ba don komai ba, saboda expert result da expert findings aka karba. Ba a rushe expert finding sai da wani finding din na wani expert din. To wannan shine babban kuskuren ya tafi. Don haka ya gaya min, ya ce honorably ma da sun so kar su kashe wa kansu wahala da kuɗi, kawai stepping down da ba Gawuna a rantsar da shi. Ya ce amma ba haka ba, kawai he will just enjoy 3 months. Ya gaya min, ya ce a halin yanzu sun yi appeal, to suna da 2 months na appeal court ta yanke hukunci, sannan suna da one month na appeal idan sun yi a Supreme Court a yanke hukunci. Saboda haka Abba has 3 months yanzu ya deciding din fate ɗinsa da future ɗinsa. Shine kawai abin da kwararru akan sha'anin shari'a.
To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku ci gaban wato wannan labari da kuma sauran wato shirye-shiryen da muke gabatarwa. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.